Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Har kina nufin kin manta da irin ɗawainiyar da yarinyar nan ta yi na jinyar ki? Ko me? Ke yanzu kina ganin ita wannan da kika ɗauka amanar kanki kika miƙa wa za ta iya maki abin da wannan yarinyar ta miki a rayuwa? Ni na san akwai abin da mijinki ya sani yake ɓoyewa akan wannan ƙawar taki. Amma ke hauka ya hana ki ganewa. Ta yi miki huɗubar shaiɗan kin hau kai kin zauna. To ki sani, muddin kika ce ba za ki bi umarnin mijinki ki zauna lafiya da kowa ba, za mu raba gari da ke. Ba kya fatan mu rabu lafiya da ke kenan? Hawaye ne ya zubo mata take cewa don Allah Abba ka yi haƙuri, insha Allah zan gyara. Ba zan ƙara wannan rayuwar ba Abba. Ya ce yanzu ai zaɓi ya rage gare ki. Duk inda kika san yarinyar mutane ta shiga, maza ki nemo ta a garin nan. Dan ba za ki maida ni mutumin banza ba. A ba mu yarinya don daraja ta, amma yanzu ki zo ki tsiro wa mutane shegen abu irin haka. Nan dai suka dawo gida, har lokacin ba wani shiri a tsakaninsu, kowa na jin ɗan uwan a ran shi. Tana fita bata tsaya ba ta shige part ɗinta kawai, ya bi ta da kallon takaici. Shi ma ya shige nashi wurin. Yana shiga wayar Zara na shigo mai, ya ɗauka da sauri. Bayan sun gaisa take tambayar shi, babu wani labari dai har yanzu ko? Ya ce wallahi Zara ba labarin komai. Dan har garin su na tafi amma bata je can ba. Ina dai sa rai da tana nan cikin gari, akwai inda ta ɓuya ne kawai. Suka yi salama ta kashe wayar, tana kashewa kira na shigo mata da sauri ta ɗauka tana cewa Rahama, kina ina ne haka? Rahama, ina kika shiga duk kin ɗaga wa mutane hankali? Dan Allah ina kike yanzu wai? Na yi murmushi na ce haba Zara. Ba kya ko tsayawa ki tambaye ni za ki shiga tambaya ta haka ina nan ina nake mana. Ina nan inda nake mana. Mun yi magana da ita nake faɗa mata ta zo gidan Anta Amina ta same ni. Dan Allah kada ta faɗa wa kowa. Ko ita akwai magana da nake son mu yi ne shi yasa na kira ta. Bata ɓata lokaci ba sai ga ta gidan, dariya muka shiga yi mata. Ta ce amma Anta Amina baki kyauta min ba. Yanzu ashe Rahama na gurin ki baki faɗa min ba. Ta ce alƙawari na ɗauka a kai, don haka babu yadda zan faɗa miki hakan. Kin ga na karya alƙawari ko? Harara ta watsa min ta ce to yanzu ke me kike a nan da kika bar ɗakin ki? Na ce abin da kika ga ina yi mana. Ta ce wallahi kin dai ji kunya Allah kuwa Rahama. Yanzu aka kishiya za ki bar ɗakin ki da mijinki? Kin bar mutumi bawan Allah duk ya haukace wa mutane an rasa gane kanshi. Duk ya tsayar da ayyukan shi a kanki. Na ce ya dai so ne, amma ai ba ni kaɗai ba ce mace gare shi ke. Gara na bar mashi matan shi ko za a zauna lafiya ya fi min. Kin dai san Daddy ba zai taɓa sakin ki ba. Ɓata wa kanki lokaci kawai kike yi a nan. In za ki koma ɗakin ki ki koma ta fi miki. Anta Amina ta ce abin da nake ta faɗa mata kenan kullum wallahi tunda ta zo gidan nan. Kishiyar mai can kowa ta ci tafi shi mana ba shi kenan ba, amma ita ta ƙi yarda. Mun yi magana da su sosai amma ba su shawo kaina ba, daga ƙarshe anti ke cewa dama kiran da muka yi miki test muke son yi. Shi ne ta ce ke za ki iya ko ba abin. Ta ce ai ke za ki iya ko ba abin yi yanzu. Ta ɗan duba ba abin yi yanzu, to ɗan duba min ita please, ko maganar ku zai zo ɗaya da nata. Da sauri ta ɗago kai tana kallon inda nake ta ce ku faɗa min don Allah me ke gudana ne wai. Yanzu dai duba ta mu gani please. Da sauri ta miƙe zuwa inda nake ta jawo hannuna ta ɗan riƙe kamar mai nazari, can ta ɗago ta ce 2 months da kwanaki Rahama. Na rintse idona a hankali ta jawo ni da murna a jikinta ta ce Allah mun gode ma. ‘Yan baƙin ciki kun ji kunya wallahi. Buɗe bakinki mu gani. Na buɗe mata, duk wani abin da ya dace sai da ta yi min duk da ni ma na san da shi. Yanzu me ya abin yi? Ta tambaya tana kallon Anta Amina don ta ji me za ta ce da ita ɗin. Kun ga wannan matsalar bai san da shi ba. Na ce ba wanda ya sani, kuma dawowar shi daga China ne na san na samu cikin nan, don ga lissafi na haka ɗin ne. Mun ɗauki lokaci ta yi mana salama don dare ya yi a lokacin ta tafi. Tun a hanya ta kira Daddy ɗin wanda ke zaune tare da Zulfa a falon shi. Bayan sun gasa ne take faɗa mai cewa Daddy, yanzu daga wurin Rahama nake, tana kuma lafiya a ingantaccen wuri. Miƙewa ya ma manta a gaban Zulfa yake cewa tana garin nan kenan. Ta ce tana nan Daddy, a gidan wata ƙawarmu take zaune. Sun yi magana sosai suka yi salama, yake cewa da ita gobe zai shigo ya same ta ya ji komai. Ranar ya yi barcin kwanciyar hankali don ya san Ban ɓata ba kenan, sai dai har lokacin anti tana ba shi mamaki sosai. Na yi kyau, na ƙara murjewa da ni. Dan ɗan cikin da ke jikina kyau na ya ƙara bayyana, duk da ba komai ne nake iya ci ba sosai. Muna zaune da Anty Amina a falonta muka ji an danna bel ɗin gidan, hakan ya sa muka san an yi baƙi kenan. Ta tashi ta je ta duba, na jawo hijab ɗina na saka, hankali na yana gun TV ina canza channel. Sai kamshin turaren Daddy ya daki hancina. Da sauri na ɗago kaina muka yi arba da shi, yana tsaye sanye da coat baƙi, ya ƙura min ido baya ko ƙiftawa. Inda Zara take na kalla cikin ɓacin rai, sai ta ware min hannayenta alamun ina ruwanta ita. Bismillah, zauna mana Alhaji. In ji Anty Amina take cewa da shi, hakan ya samu wuri ya zauna suka fara gaisawa da shi. Can ya juyo inda nake ya ce, Rahama, yaya aka yi kika zo nan ba da sani na ba kika zauna? Shiru na mishi kamar ba da ni yake magana ba. Ya ce, baki ji me nake faɗi ba ne hala? Da kika yi shiru. Shiru kowa ya falon, can Anty Amina ta miƙe ta shige tare da kiran Zara ta bi bayanta. Tashi ya yi ya dawo inda nake zaune yana batun rungume ni, na ce cikin wani irin murya, "Don't dare touch me. Ka je ka ji da matarka, please." Murmushi ya ce, kina hauka kenan ke ma. Kin shiga shirmen sauran kenan tunda har kika bari shaiɗan ya shiga zuciyarki ya samu wurin zama. Ba wani shaiɗan sai gaskiya. Ka yi min abin da suke so a zauna lafiya, ba zan yi silar shiga hakkin kowa ba a rayuwata. In wargaza mata farin cikinta bayan irin halaccin da ta yi min a baya. Ke kika san wannan, amma ita wacce kike son musguna min a kanta ba ta ma san kina yi ba har yanzu. Yin hakan shi zai ƙara tabbatar da hasashenta a kanki har ta ɗauka gaskiya ne abin da take zargi gare ki. Ni ban taɓa zuwa gurin boka ko malami ba don na cutar da wani ba, bare har in kai ta a yi mata wani abu. Wannan ba magana ba ne, ki tashi mu koma gida don ban ga amfanin zaman ki ba a nan yanzu. Kai ne baka gani ba, ni kan na gani. Ba sai an gani ba za a ce ga aibuna kuma a gida. Gida dai ne na bar musu abinsu, na kuma bar musu mijinsu a zauna lafiya. Murmushi ya mayar da abin ma wasa gare shi duk yadda ya so na sauka na ƙi yarda, hakan ya tashi ya bar ni a gidan. Bai tsaya ba sai wurin abban anti. Ya shaida mai halin da ake ciki da ni. Duk yadda Daddy ya ɗauki abin da sauƙi sai ya ga ya fara wuce lissafin shi. Da haka gidan abban anti ya je ya faɗa mai komai. Washe gari da yamma sai ga su a gidan Anty Amina tare. Duk nauyi da kunyar Abba ne ya kama ni sosai. Dan zaman da muka yi da su don sulhu sai na kama yi masu kuka ina roƙon Abban da su yi haƙuri su bar ni don Allah. Amma ni ba zan koma gidan Daddy ba kuma na bar shi har abada. Ran Daddy ya matuƙar ɓaci sosai. Abba ɗin ne abin manya ya ce da ni, to Rahama, in ban da abinki ai ba za mu yi maki dole ba ko? Ni da na ɗauka a matsayin uba nake gare ki a garin nan, tunda a dalilin ‘yata kika zo nan kuma ke ɗin kin ɗauke ni tamkar mahaifi a gurinki. A ce abin ke ba haka yake ba a gunki, tunda har za ki iya samun matsala ki ƙetare ni ki zo wani wajen ki ɓoye, kin tayarwa mijinki da hankali haka. Sai a tunanina yadda nake ɗaukar ki yarinya mai kaifin hankali. Na ɗauka ko a bayan raina ba za ki taɓa watsar da iyalina ba ki guje mu. Ko kin ɗauke ni mahaifin kishiyarki kenan kuma ba uba ba da nake gani na zamo miki ba. In ba ki sani ba yau ki sani, ga mijinki nan shi shaida ne. Iyayenki dan ni suka ba da ke gun Yusufa ba tare da sun yi wani shakkan yin hakan ba ga aurenku. Amma sai ga shi matsala ya faru kin ƙetare ni kin zo wani guri na daban kin zauna. Cikin kuka na ce, don Allah Abba ka yafe ni, ka yi haƙuri, na yi kuskuren yin hakan da na yi. A lokacin tunanin hakan bai zo min ba a raina. Kuma a yadda anti ta nuna min Abba ko gurinka na tafi ina ganin za ta nuna min don ita nake zaune da kai. Ya ce, na fahimce ki Rahama, amma idan har kin ɗauke ni uba ina son yanzu ki tashi ki koma gurina. Duk abin da za mu yi mu yi shi a can ɗin a gidana. Haka kawai za ki min, na san kin ɗauke ni a matsayin mahaifi a gare ki. Yanzu shiru na ina kuka a hankali ya ce, in ban da abin ki Rahama, kin taɓa ganin inda aka yi mutum dole? Idan kin ce kina yi sai na mayar da ke, idan kuma ba kiya yi babu dole ga zaman ai. Tunda sun kasa riƙe min ke akan amana da muka ba su, ba sai su bani abina ba na riƙe ki amana ni, dan mahaifa ba za su gaza wa ɗansu ba ko yaya yake kuwa. Wannan ƙasar da Abba ya tila min ya sa na kasa ƙetare zancen shi, na ce, Abba ka yafe ni. Na amince da na koma gurinka amma kuma ina tsoron abin da anti za ta ce idan ta ji ina wurinka kuma. Wannan ma da aka yi da yardarta da amincewarta.
Ta ce na wannan ma da aka yi da yardarta da amincewarta, ta ce na cuce ta. Balle yanzu ta ji cewa na koma hannunka, za ta ɗauka ina son in mata wani sabon makirci ne kuma again. Anty Amina ta ce ni a ganina da ki koma gidan Abba ɗin da zama, ki yi haƙuri ki koma da ki koma gidan Abba ɗin da zama. Ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki tunda Abba ya zo da kanshi. Rahama, ko don condition ɗin da kike ciki kina buƙatar bed rest da kwanciyar hankali. Da sauri Daddy ya ɗago yana cewa ba ta da lafiya ne ko me? Ta ce to kusan haka ne, don tana ɗauke da lalura na ƙaruwa a jikinta. A yadda na auna ta, tana da buƙatar samun hutu sosai. Don tana fama da stress tare da ita. Wanda na san wannan tashin hankalin ne yake yin barazana da ita. Ya ce cikin wani murya na mamaki, Rahama, ciki ne tare da ke? Ban sani ba ko me? Ta ce da shi shi ɗin ne da ita. Abba, ka bar ta ta koma ɗakinta, kada a yi fushin manya don Allah. Murmushi Abba ya ce ka gani ko? Allah ya azurta ku da alheri amma fitinar matarka ya hana ku kwantar da hankalinku. Ku fahimci hakan gare ta. Abba ya ce Rahama. Na amsa da na'am Abba. Ki yi haƙuri tun daga wannan lalurar ya gifta a tsakaninku, ki koma ɗakinki. Ku daina cikin jikinki da mijinki. Ki share komai akan Sa'ada, ni dai na haifi Sa'ada kin sani. Wannan halin da ta ɗauko ba nata ba ne, aron shi ta yi. Da haka na san za ta sako da yardar Allah. Dan addu'a bai bar komai ba ga bawa. Da haka me kika ce, kin amince za ki mijinki ko za ki koma gidana da zama? Shiru nai, shi ko Daddy duk ya kashe ni da ido yana son jin abin da na yanke a raina a gaban kowa. Na buɗe bakina da ƙyar na ce Daddy, tunda komawar shi kake so a gare ni, na amince zan koma ɗakina insha Allahu. Ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya baki zuri'a masu albarka da za su yi miki biyayya fiye da wanda kike wa iyayenki. Wani kuka ne ya zo min ba ƙaƙƙautawa, dole na miƙe na shiga ɗaki na haɗo ‘yan kayana. Dama daga na jikina sai doguwar rigar da na saka a handbag ɗina. Don canzawa kawai. Muka yi wa Anty Amina sallama, Abba da Daddy suna ta mata godiya muka bar gidan. Sai da muka kai Abba ɗin gida, wanda har muka kai gida nasiha yake ta mana. Nasiha yake ta mana akan mu zauna lafiya. Dukkanmu mun sauke shi yake cewa zai neme ni nan da kwana 2 zai yi magana da ni. Tunda muka bar Abba nake ta kuka, sai huci Daddy ke yi bai mun magana ba. Mun ɗauki titin gidanmu na ji ya miƙo hannun shi zuwa saman cikina, na ji ya shafa a hankali. Ya ce a fili, Allah na gode maka da ka azurta ni da ƙaruwa da wadda nake so a rayuwata. Ya Allah ka ba mu mai albarka da tarbiyyar imani irin na addinin Musulunci. Kuka na ƙara sakawa sosai, bai dai mun magana ba. Muna gab da shiga gida ne na dakatar da shi da faɗin dan Allah Daddy, ina mai roƙonka da ka ɓoye zancen cikin nan ga kowa don gujewa baki da fitina tsakanina da matanka. Bai ce da ni uffam ba, ya danna hon, mai gadi ya fito da sauri ya buɗe mana gate muka shige. A lokacin magariba ya kusa, bai buɗe motar ba sai cewar da ya yi da ni, ya kamata ki daina wannan kukan haka, dan ban ga dalilin yin shi ba. Sai da ya tabbatar da na daina ya buɗe min mota na fito. Ashe Hindatu da Zulfa suna tsaye suka ga fitowata. Ban tsaya ta kansu ba na shige abina ciki. Gajiye da Fatima na zaune har Atika sai gani na suka yi daga sama na shigo gidan. Zamba suka miƙe, Gajiye na faɗin alhamdulillah uwar ɗakinmu ta dawo kenan. Insha Allahu. Fatima ko faɗawa ta jikina ta fashe da kuka tana cewa anti kin wuce kin bar mu cikin wannan matan. Hankalin mu a tashe. Daga bayana muka ji muryar shi yana cewa Fatima sake ta ta je ɗaki. Karɓa handbag ɗinta ki bi ta da shi ɗakin. Ban tsaya sauraron komai ba na wuce, har ya fara tafiya na je yana cewa Gaji, dan Allah ki kula min da ita sosai, kada ki bari tana aikin komai dan tana buƙatar hutu tare da ita. Ta ce an gama Alhaji insha Allahu. Ya fice suka bi bayana zuwa ɗakin, duk maitar son kallon Fatima ranar. Sai na samu TV a kashe. Hakan ya sa na gane suna zaman takura ne su ma a gidan. Na ɗan zauna can na miƙe na shiga wanka na fito na tayar da sallah, na daɗe zaune a gurin ina addu'o'i. Shigowar Gajiya ne ya sa ni dakatawa. Ta samu wuri a ƙasa ta zauna tana gaida ni. Ta ce Hajiya Rahama, kin ɓoye haka da yawa? Hankalin mai gida ya yi matuƙar tashi sai faman faɗa yake da kowa a gidan nan. An rasa gane kan shi ɗan kwana biyun nan. Bayan tafiyar ki sun ƙara tafka wani fitina da Hajiya Sa'ade sosai a kanki. Har yana mata iƙirarin idan har kika bar gidan nan ita ma ta tabbatar ta bar shi kenan. Ta ce da su Hindatu kuma an yi shi ba daɗi a safiyar jiya.
Dan ina ganin ta kawo mai zancen ki ne mata tas a kanki. Na ce Gajiya, ƙyale su kawai, dama duk son cutar min yasa. Dan son cutar min yasa matar nan ta yi min haka. Ina zaman zama na hankali na a kwance ta sa ni yin wannan auren. Yanzu kuma ta dawo tana zargi na haka. Gajiya ta ce duk ki bar wannan tunanin haka nan, yanzu ki rungumi mijinki. Ki ba banza ajiyar kowa, tunda Allah ya nuna miki ai ba yau ta fara ba. Tun aurenki da shi suke wannan rikicin haka da shi. Na ce Gajiye, kina nufin anti ta daɗe tana nuna min wannan halin a tare da ita? Ta ce wallahi Allah ko dan shi ya zama namijin gaske ne sosai. Ni ina ganin a zatanta ba zai yi rawar ƙafa da ke ba haka yadda yake yi, ta ɗauka dai ta aura mishi ke ne ki ta mata bauta ita da yaranta. Kada ki gushe a gare su. Na ce ko ma me Gajiye, ni da zuciya ɗaya nake zaune da anti. Idan ita ta ɗauke ni da zuciya biyu ne, na bar ta da Allah. Don Allah ba azzalumin kowa ba ne ai. Ba zan taɓa nuna mata wani mugun hali ba na kishi. Don ita ce silar mai da ni haka a duniya. Da bata jawo ni ba da ai yanzu ina ƙauye sai yadda Allah ya yi da ni. Dama dai Allah ya riga da ya zana akwai aure a tsakaninku. Kuma ta dalilin ta za ku haɗu da shi kawai. Amma Hajiya ta canza fiye da tsammanin ki Rahama, don tun tafiyar ki bata taɓa leƙo mu ba shiyar nan. Balle ta ji halin da muke ciki. Yaran dai ne ina ganin sato jiki suke sama-sama su shigo su tambaye ki ko kina nan. Da an ce ba kiya nan za su juya da sauri su fice su koma inda suka fito. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.